من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 1 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 11 ga watan 3, watan March a Gregorian calendar 2024. Cikin iyawar Allah da gwanintarsa da kuma falala da alheri irin nasa da tagomashi da dacewa daga gurinsa, Allah ya sake zagayo da mu wannan wata mai alfarma, wannan wata mai daraja, wannan wata mai kima, wannan wata mai alkhairi, wannan wata wanda Allah yake yanta wasu, Allah ya sa muna daga ciki, daga wuta zuwa aljannar Firdausi. Wannan wata da ake ɗaure maradatu shayatin, kangararru, fanɗararru, tankwararrun shaiɗanu waɗanda ba sa ji, ake tattamke su a ɗaɗɗaure su don a samarwa da mutane musulmi dama na su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan wata da Allah Maɗaukakin sarki ya sauke Alƙur'ani a cikin shi. Wannan wata da Allah ya yi wani dare wanda wannan daren daidai yake da shekara kusan 86 a rayuwar musulmi, wanda shi ne daren Lailatul Qadr. Wannan wata wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato sanya ibadar cikinsa ninkin baninkin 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 ibadoji ne a cikin wani wata. Wannan wata wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce dukkanin aikin ɗan adam nasa ne, mallakarsa ne, amma Allah ya ce ban da azumin watan Ramadan, fa innahu li, domin shi wannan nawa ne. Duk wani aiki ma na Allah ne, domin shi ake wa. To amma an keɓe Ramadan da ambaton na Allah ne don a nuna falala da alheri da tagomashi da zaƙi da mazar ƙwaila da albarka da tarin lada da Allah Maɗaukakin sarki ya cunkushe a cikinsa. Da ɗan abin da Allah ya hore mana, mun sake tsundumowa cikin wannan wata. Allah, mun gode maka da wannan falala. Allah, ka ƙara mana cikin falalarka, ka ƙara mana cikin alherinka, ka sa mu yi lafiya mu gama lafiya, ka karɓa mana ibadu da za mu yi a cikin wannan wata, kuma ka ba mu damun bauta maka, kuma idan mun bauta maka ka karɓa mana ya Allah. Allah, ka sire rabon shaiɗan a cikin duk abin da za mu yi a wannan wata. Allah Maɗaukakin sarki, ka sa mu gama lafiya. A bisa ga al'ada na tafsirin mu gaskiya idan mun zo kai tsaye mukan fara tafsiri ne, sai dai wasu shekaru da zan iya tunawa yawanci ba su wuce guda biyu ko uku ba, wanda da muka zo maimakon mai tafsiri sai muka gabatar da lacca ko mu ce tattaunawa a ainihin wato ranar buɗe tafsiri. To kamar irin waɗannan shekarun bana ma ina ga za mu haka. Ina so zan yi magana akan wasu ibadoji guda takwas waɗanda musulmi ya kamata ya mai da hankali a kansu a cikin wannan wata, wanda in Allah ya taimake ka ka kula da waɗannan ibada guda takwas, to insha Allahu ta'ala, karamakallah, a minti 5 ne ko 10 ne, minti nawa aka bani aka rama kalla? To idan ka kula da waɗannan ibadoji guda takwas, to insha Allahu ta'ala da ni da kai in muka kula da shi za mu dace a cikin wannan wata in Allah ya yarda. Muna addu'a Allah ya datar da mu. A bayan na kammala a cikin mintunan da suke ba su wuce guda 25 ko 30 ba, in Allah da Malam Ahmad muna tare da shi zai zo zai cikata waɗannan mintuna da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna addu'a Allah ya sa mu dace. Abu na farko da mutum ya kamata ya mai da hankali a kansa a cikin wannan wata shine shi kansa azumi. Wato kar kai wasa da wannan azumi.
Kar kai sagegeduwa, kar kai masa riƙon sakainar ba haya. Ina fata an fahimta. Kar kai masa wato kallon hadirin kaji. Ka riƙe wannan azumin gam. Duk ibadar da aka ce ba mu ba, wanda suka gabace mu ma sun yi ta, to ba a bar ai wasa ba ne. Alaramma, akwai aya.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Alaramma, ya isa haka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ayyaman amantum billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyyan wa rasula. Kuka gaskata da Allah, kuka gaskata da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuka miƙa wuya zuwa ga kiransa, kuka miƙa wuya zuwa ga kiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda Allah ya ce ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillah, ya ku masu imani ku amsa kiran Allah, walir rasuli, ku amsa kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idza da'akum lima yuhyikum, idan suka kiraye ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Ma'ana duk abin da kaji Allah ya kira ka, ɗayan biyu ne malamai suka ce, ko dai ya kira ka dan ya gaya ma abin da zai maka amfani, ko kuma ya kira ka dan ya hana ka abin da zai cutar da kai duniyarka kuma da lahirarka. Wala Allah Allah ya gaya ma abin da zai ma amfani a duniya, wala Allah Allah ya gaya ma abin da zai ma amfani a lahira, wala Allah Allah ya gaya maka abin da zai maka amfani duniya da lahira, wala Allah Allah ya hana ka abin da zai cutar da kai a duniya, wala Allah Allah ya hana ka abin da zai cutar da kai a lahira, wala Allah Allah ya hana ka abin da zai cutar da kai duniya da lahira. To shine ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillah, ya ku waɗanda kuka yi imani ku amsa kiran da Allah ya muku akan ko menene, walin rasuli, ku amsa kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, idza da'akum lima yuhyikum, idan suka kira ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Sai Allah ya ce wa alamu, ku sani, anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi, Allah na iya sha makance tsakanin mutum da zuciyar shi, ya zama an faɗa masa ga abin da zai amfana amma wallahi ya gagara amfana da shi. An gaya masa ga yadda zai yi tsira duniya da lahira amma ya gagara tsiran, saboda an sha makance tsakaninsa da zuciyarsa dangane da wannan abun. Allah na iya haka in ya ga dama. Anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharuna. Kuma lalle yadda lamarin yake, kowa gaba ɗaya zuwa ga Allah za a koma gaba ɗaya, kuma za a tashe mu a gaba gare shi. To saboda haka Allah ya ce ya ku masu imani, kutiba alaikumus siyam, Allah ya wajabta azumi akan ku, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda ya wajabta akan wanda suka zo kafin ku. Malamai suka ce daga cikin abin da ya kamata mu gane dangane da alherin azumi shine yadda Allah ya wajabta shi akan mu, haka ya wajabta akan magabatan mu. Wannan sai yake nuna ashe alherin azumi ya kai inda ya kai, da ya zama ba mu kaɗai muka yi shi ba cikin al'ummar da Allah ya dasa a wannan duniyar. To kaga bai kamata mu wa kanmu bukul wajen rashin moruwa da rashin amfanuwa da wannan azumi ba. Saboda haka mu dage, abinda duk Allah ya ce mu yi a cikin azumin nan mu yi, abinda ya hana mu mu hannu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna mana idan mutum bai watsar da hayaniya da bankaura a cikin wannan wata mai alfarma ba, to Allah ba ruwansa da ya bar abinci ko ya bar ci ko ya bar sha. Man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi haja min an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Annabi ya ce duk mutumin da bai bar maganganun banza ba, ka zauna kai ta gulmar wasu, kai ta maganganun banza da wasu, ko maganganun batsa, ko kallon abubuwan batsa, ko tafiya gurin batsa, ko tafiya gurin wasan banza, ko yin abubuwan da Allah ya hana, baka bar wannan ba, baka daina kuma aiki da maganganun shirme da ake yarfawa mutane ba, Manzo Allah ya ce, Allah ya ce bai da buƙata ka bar cin abinci ko ka bar cin abin a shan abin sha da nufin kusanci da shi. To wannan wani irin asara ne. Shi yasa a wani hadisi ya ce rubba sa'imin laysa lahu illa al-ju'a wal atasha. Akwai masu azumi da yawa ba su da komai sai tsantsar kishirwa da yunwa. Allah ka tsame mu daga cikin irin waɗannan mutane. Allah kar ka saka mu cikin irin waɗannan bayi ya Allah. Allah ka saka mu cikin waɗanda za su yi azumin kuma su azumin ya amfane su. Hadisi ɗaya zan ja akan wannan sai mu wuce zuwa gaba ta gaba a gurguje, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama yawman fi sabilillah, duk mutumin da ya azumin rana ɗaya dan Allah, ko a Ramadana ko ba a Ramadana ba, musamman kuma a Ramadana, yayi da nufin neman yardar Allah, da nufin neman kusanci da Allah, da nufin neman wato ibadarsa ta samu karɓuwa gurin Allah, yayi azumi ƙwaya ɗaya rak, in ji Allah, in ji manzan Allah, fi sabilillah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ba adallahu wajhuhu anin nari 70 kharifa. Allah madaukakin sarki zai nesanta fuskarsa da wutar jahannama tsawon shekara 70. To kaga a nesanta fuskarka da wuta ma ko tsawon shekara 10 ne, ai ba ƙaramin falala ba ne, amma 70 kaga ai ba ƙaramin alheri ba ne. Ga man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya azumin Ramadana yana mai neman lada, yana kuma mai cikakken imani da Allah, ba shirka a zuciyarsa, to an gafarta masa duk abin da ya gabatar na zunubai. To yan uwa, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ribaci wannan azumi. Ka yi ƙoƙari ka dakatar da wasu hayaniya da kake yi, ka yi birki wa wasu tambele, ka yi stopping ɗin wasu maganganu da kake faɗa, ka daina shiga cikin hayaniyar mutane da yawa a cikin wannan wata, domin da yawa wallahi za su ɓata ba azumi. Allah ya ba mu ikon kiyayewa ya kuma karɓa mana ibadarmu. Abu na biyu da ya kamata mutum ya dage a cikin wannan wata banda azumi shine karatun Alkur'ani jama'a. Karatun Alkur'ani jama'a na daga cikin manya-manyan ibadojin da ake so mutum ya kula da su a cikin wannan wata, domin suna daga cikin dalilan ma Lauhul Mahfuz, sauka daga Lauhul Mahfuz zuwa sama'id duniya, sauka daga sama'id duniya zuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waɗannan sauƙoƙi da aka yi Alƙur'ani guda biyu gaba ɗayansu a cikin watan Ramadan aka yi, wanda malamai suka tabbatar da cewa saukar da aka yi masa ta biyu ita ce aka yi masa a cikin Suratul Laili. Allah ya faɗi abin na Suratul Qadri, Allah ya faɗi cewa
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر.
Ya yi haka Alaramma. Allah ya ce inna, lalle musu Allah gwanaye wanda muka iya, muka kware, muka goge, in ji Allah, anzalnahu, mu muka sauke shi, fi Lailatul Qadri, a cikin daren Lailatul Qadr. Allah ya ce wa ma adraka ma Lailatul Qadri, wa ya sanar da kai meye daren Lailatul Qadri, wa ya gaya maka meye daren Lailatul Qadr? Saboda a nuna ma girmansa da alherin da ke cikinsa. Saboda haka watan shi ga shiriya, shi ma Ƙur'anin ga shiriya. To yanzu duk sun taru maka a lokaci ɗaya, ga watan ya zo, ga Ƙur'anin dama kana tare da shi, to abin da ya rage kawai sai aiki. Saboda haka shi wannan Alƙur'ani.
ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. والله يقدر الليل والنهار.
Na'am.
علم أن لن سيكون من علم أن لن تحصوه فتاب عليكم. فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Na'am.
علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه.
Na'am.
وأقيموا الصلاة الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Na'am.
وما تقدموا لأنفسكم من خير
Tajiduhu inda Allah.
هو خيرا وأعظم أجرا.
Ƙarasa ɗayar.
استغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Wannan ayoyi guda biyu da Alaramma ya kawo, ayoyi ne waɗanda suke nuna mana irin yadda ya kamata mu'amalanta Alƙur'ani, kuma su suke nuna mana komai gazawarka, komai gazawarka ga Ƙur'ani, Allah bai barka ba, wallahi sai ka karanta Alƙur'ani. Komai larurar da kake ciki, Allah bai barka ba sai ka karanta Alƙur'ani. Marar lafiya ne kai, akwai yadda za ka karanta. Matafiyi ne kai, akwai wanda za ka karanta. Ɗan kasuwa ne kai, akwai yadda za ka karanta. Kana kwance ne, za ka karanta. Kana zaune ne, za ka karanta. Kana kan abin hawa ne, za ka karanta. Ka karanta kawai abin da ya sawwaka. Idan ka wayi gari cikin waɗanda suka iya izun amma zuwa nasi, idan za ka dinga yawan karantawa, wallahi daidai kake da wanda yake sauka duk sati ko duk wata ko wani a makamancin haka. Ƙur'ani ya karanta, kai ma Ƙur'ani ka karanta. Wallahi in ma ka fihi ikhlasi da yi saboda Allah, sai ka fihi samun lada, tare da cewa shi hafizi ne, ya haddace. To amma kai kuma ka fihi tsarkin zuciya. To wannan tsarkin zuciyar sai ya bayi zuwa ga ka samu alheri sama da abin da shi yake mai yake samu. Yau da yawa daga cikin matasa sun zaɓi zama, wallahi wani sai wata guda bai gana da Alƙur'ani ba, wani sai wata 2 bai gana da Alƙur'ani ba, wani ya sati bai gana da Alƙur'ani ba. Ina jiye mana kada Allah maɗaukakin sarki ya tahi kiyama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kai ƙaran mu gurin Allah cewa mun ƙaurace wa Alƙur'ani.
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Ya isa Alaramma. Wa qala ar-rasulu ya rabbi, Annabi Muhammadu zai ce ya Ubangiji, inna qaumi yattakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Lalle mutane na fa sun riki wannan littafi abin kauracewa, ba sa karanta shi. Yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce man ja'alahu amamahu saqahu ila aljannati. Duk mutumin da ya sa Qur'ani shine jagoransa, inda duk Qur'ani yayi zai bihi, zai karanta, zai aiki da shi, to zai kai shi aljanna. Wa man ja'alahu wara'ahu saqahu ila nari. In ku kan bar Qur'ani a baya, kai gaba, shi yake bin ka a baya, sai ya tankada ka wutan kai wasa wallahi. Saboda haka mu bi a hankali, kada mu sake wannan wata ya wuce baka karanta akalla izu 10, izu 20, izu 30, in so samu ne izu 40, izu 50 zuwa sauka, ka samu sauka dindi a cikin wannan wata. Wallahi akwai mutumin da na sani, shi ba hafizan Alkur'ani ba ne, amma idan yana kallon Ƙur'ani yana iya karantawa ral. Wallahi duk watan Ramadana, duk goman farko sai ya sauke, goma ta biyu ya ƙara sauke, goma ta uku ya sauke. Ya ce malam mu iya nan Allah ya hore mana. Na ce haka ma ya yi baba, Allah ya albarka. Ce akwai wasu matasa suna nan da ƙarfinsu, idan mutum yana tafiya kai ka ɗauka roka ce take tafiya, tsabar ƙarfi, amma wallahi ba ruwansa da Ƙur'ani, baya karantawa. To saboda haka ina jan hankali da namu da mu ji tsoron Allah mu ɗauki wannan. A gurguje, abu na uku da ake so mutum ya kula da shi a wannan wata shine yawan salloli. Salloli aƙalla raka'o'i guda 17 ɗin nan, ka yi ƙoƙari ka kiyaye su. Ma'ana raka'o'i guda 17 su ne na menene? Na farilla kenan ko? Azahar nawa? Hudu. La'asar huɗu, takwas kenan ko? Sai isha nawa? Magariba uku, 11. Sai me? Isha huɗu, sha nawa? Sai asuba biyu, sha nawa? To waɗannan raka'o'in guda 17 na farilla, kar kai wasa ka basu. Ka saka wa kanka cewa in Allah ya daga Ramadan, daga shigowar Ramadan ɗin nan, to da izinin Allah ba za wata sallah ta farilla ba za ta wuce ni ba insha Allahu ta'ala. Ka sa wa kanka wannan. Ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna mana kan cewa duk mutumin da ya kwana 40 bai rasa jam'i ba, kutiba lahu bara'ata ne ko? Za a rubuta masa barranta daga abubuwa guda biyu. Na farko bara'atun minan nar, na biyu kuma bara'atun minan nifaq.
Za a barrantar da shi daga wuta, kuma za a barrantar da shi daga menene? Munafunci. Ko? To ina ma a ce daga ciki ka kula a Ramadan ɗin nan, a ce ka kiyaye kwana 30 ɗin nan cur, a ce ba wata azahar da ta wuce ka, ba wata la'asar da ta wuce ka, ba wata magariba ko wata asuba da ta wuce ka. Wannan shine farko. Duk lokacin da za ka yi mutane magana akan sallah, ka fara musu akan maganar farilla tukunna, su san muhimmancinta da kimarta. Domin daga cikin Talbis Iblis, daga cikin yadda Iblis ke rikitawa mutane addini, shine ya dinga saka musu itharu ghairil muhimmi, fifita abin da bai da muhimmanci. Mutumin da ma'ana abin da bai kai wancan muhimmanci ba, ba mun ce bai da muhimmanci gaba ɗaya ba. Wato mutum sai kaga yana wasa da farilla amma yana kula da menene? Na filfili. Zai tahi na filfili, amma kuma a fagen farilla ana ta taburza da shi. To wannan sharrin shaidan ne, so yake haɗa ka rigima da Ubangiji. To na farko, tun farko ka kula da waɗannan salloli na farilla. Kai ba ma sallah kawai ba, duk wata ibada ka ba wa ta farilla muhimmanci kafin ta menene? Ta nafila. To in kai haka ka gama da shaidan. Amma daga lokacin da ka wayi gari ibadar nafila kake ba wa muhimmanci sama da ibadar farilla, to kana da damuwa, wallahi kana da damuwa ƙwarai da gaske. So saboda haka mu kula da wannan. Ita dai wannan sallah Allah ya nuna mana tanha anil fahsha'i wal munkari.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Na'am.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر.
Na'am.
والله يعلم ما تصنعون.
Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala. Ka karanta abin da aka yi maka wahayi a gare ka ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa aqimis sala, kuma ka tsaye da menene? Sallah. Sai ce inna salata, lalle ita sallah, tanha anil fahsha'i wal munkari, tana hana alfasha kuma tana hana menene? Mugun aiki. In dai ka kiyaye sallah, za ka ga hatta hayaniyar gari da hayaniya da bankaura baka samun matsala da ita, saboda kana kula da sallah. Wala zikirullahi akbaru. Allah ya ce wallahi ku sani ambaton Allah shine mafi girma. Malamai suka ce ana nufin dai sallar, domin ita sallar ita ce babban ambaton Allah. Kai gaba ɗayanta tun daga farkon ta har ƙarshen ta ma ambaton Allah ne. Allah ya ce wallahu ya'lamu ma tasna'una. Ku sani Allah madaukakin sarki yana sane da abin da kuke aikatawa. Ina fata an gane. So saboda haka sallah ainihin wato babban al'amari ne. Sallah ita kai sallah jama'a ana neman agajin Allah akan bala'o'i ma da ita.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Allah ya ce wasta'inu, ku nemi agajin Allah, ku nemi gudunmawar Allah, bi sabri, ta hanyar yawan haƙuri, was salati, da kuma yawan sallah. Kula da sallah, kuna iya fatattakar bala'o'in da suke tunkara ku, kuna iya wargaza da fatattaka masifun da suke damun ku ta hanyar yawan sallah jama'a. Wasta'inu, ku nemi agajin Allah akan duk bala'i da ya taso, ku nemi taimakon Allah akan duk masifar da ta taso, ku nemi taimakon Allah akan cashless policy, ku nemi taimakon Allah akan tsadar man fetur, ku nemi taimakon Allah akan tsadar rayuwa da tashin dala, ku nemi taimakon Allah akan tsadar abinci. Ina fata an fahimta, da fatara da kashe-kashen rayuka da ake muku. Bisabri, ta hanyar ku zama masu haƙuri da bin Allah, masu haƙuri kar ku ɗauki mataki a hannunku, masu haƙuri ku koma ga Ubangijinku, wassalatu, kuma ku tsaye da menene? Sallah. Ina fata an fahimci magana. Sai Allah ya ce wa innaha, lalle ita sallah, lakabiratun, babban al'amari ce ita. Aka sai ya ji ta hankalinsa ya tashi. Kwai wanda daga ladan ya kira sallah zai yi tsuka, ce kai wannan ladanin ya dame mu. Ka binciki zuciyarka, kana da damuwa. In dai Annabi Muhammadu jama'a, idan ta rikirkice abubuwa suka dame, sai ya ce arihina ya Bilalu bis sala, Bilalu hutar da mu ta hanyar yin sallah mana. Ma'ana annabi yakan shiga Sallah ya samu nutsuwar abin da ya dame shi lokacin da yake sallah. Kai me yasa sallah take damunka? Zuciyarka kenan ba irin ta manzon Allah ba ne. Shi sallah tana nutsar da shi, yana jin daɗi idan ya shiga, yana samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Kai kuma a lokacin da aka kira ta ake ɗaga ma hankali, a lokacin da aka ce wane ya alwala ka tafi masallaci, hankalinka ke tashi, to akwai matsala wallahi a zuciyarka. Saboda haka Annabi yakan ce wa Bilal, hutar da mu ta hanyar yin sallah. Ina fata an fahimci magana. To ka yi ƙoƙari sallolin farilla a cikin wannan wata kas ka dinga samun matsala da su. Na biyu, sallolin nafilfili, domin hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya tabbata, Annabi tuhu alaihi, bawa na bai kusance ni da wani abin da na fi soyuwa. To a can gaba a hadisin sai ya ce wa ma zala abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbuhu. Bawa na ba zai gushe ba yana kusanta da ni da yawan nafilfili, da yawan yin abubuwan da ban wajabta masa ba. Annabi Muhammadu ya ce, Allah ya ce hatta sai ya kai matakin da na so shi. Ka san kwan Allah ya so ka aljanna za ka shiga, haka ne ko ba haka ba? To Allah ya ce idan kana kula da nafilfili to zai sa ya so ka. Wa ma zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuhu. Sai Allah ya ce fa idza ahabbtuhu, lokacin da ya zama ina son bawa na kuma, kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi, zan zama masa jinsa da yake ji da shi, wa basaruhu alladhi yubsiru biha, zan zama masa jinsa wanda yake ji da shi, wa yaduhu allati yabtishu biha, zan zama masa hannunsa da yake shimfidawa da shi, wa rijluhu allati yamshi biha, zan zama masa kafarsa da yake tafiya da ita. Wala in sa'alani la u'tiyannahu, ya ce da zai daga hannu ya ce Allah bani, manzon Allah ya ce wallahi tallahi Allah sai ya bashi. Allah ya ce wallahi tallahi sai na bashi. Wala in ista'adhani, kuma da zai daga hannu ya ce Allah tsare ni daga bala'i kaza, tsare ni daga masifa kaza, tsare ni daga tashin hankali kaza, la u'idhannahu. Allah ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na tsare shi daga wannan abin da ya roki tsari daga gare ni. To da haka nafila ba a bar wasa ba ne. An idar da Aisha tashi kai guda biyu, an idar da azahar tashi kai ƙwaya biyu, an idar da magariba tashi kai ƙwaya. Ina fata an fahimta. Waɗannan nafilfili da ake ba'da salati wa qabla sala, al fara'id, salawatul fara'id, sallolin farillai, ka yi ƙoƙari ka kula da su, sannan ka dinga tashi kana ainihin wato yin sallolin dare. Suna daga cikin abin da suke ƙarawa kai. Annabi Muhammadu kansa sanda Allah ya ce masa wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka.
فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Allah ya ce wa minal laili, a cikin dare, fatahajjad bihi nafilatan laka, dinga tahi kana tahajjudi da yawan nafila zuwa gare ka, kana yau neman ƙarin ibada da ƙarin neman lada ta hanyar yawan salloli, yawan karatun Qur'ani da shauransu. Asa tabbas, domin idan asa ta zo daga gurin Allah, malamai suka ce tabbas ce. Da ita da la'alla in suka zo daga gurin Allah suna fa'idantar da tabbas, ba wai kokwanto ko zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Tabbas Allah Ubangijinka zai tayar da kai, an yaba a saka rabbuka, Ubangijinka zai tayar da kai makaman a wani matsayi a ranar tashin alkiyama, mahamudan, abin yabo, abin jinjinawa, abin yabawa. Matsayi ne wanda duk annabawa suna so Allah ya ba su wannan matsayin. Sai Annabi Muhammadu Allah ya ce na zaɓe ka, kai na ba wannan matsayin ban da su. Me ya jawo annabi wannan? Shine yawan nafilfili, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya mishi. Saboda haka sallah tana daga ciki. Abu na huɗu ne ko na biyar? Na huɗu ne muke? Na huɗu za mu shiga? Na uku ne muka yanzu ko? Na huɗu shine yawan ambaton Allah da addu'o'i. Wannan wata jama'a watan addu'a ne, wata ne na roƙon Allah, a gaya wa Allah damuwa da matsala. Muna cikin matsala jama'a ko ba cikin matsala? Ai wallahi ba sai ma an faɗa ba, idan wani kawai zaka kalla ka gane ana cikin matsala wallahi. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi malam, rigar wani in ka kalle ta kasan ana cikin matsala a ƙasar nan jama'a, haka ne ko ba haka ba? To me maganin matsala? Addu'a. To watan menene yanzu wannan? Addu'a. Annabi Muhammadu ya tabbatar mana cewa addu'ar mai azumi karɓaɓɓiya ce, la mahalata, ba makawa, in dai kai addu'a Allah zai karɓa ma, in ji manzan Allah.
To yana da kyau mu dage da addu'o'i dangane da halaye da muke ciki na ƙasar nan. Allah da ya ce wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa qala rabbukum ud'uni, ubangijinku ya ce ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Kai tsaye, ku roƙe ni zan amsa muku, ku roƙe ni zan amsa muku. Allah ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Ku duba farkon ayar sai ya buɗe da addu'a, cikin tsakiyar ayar sai ya saka addu'ar ta koma ibada. Wanda suke girman kai dangane da bauta mu, ha kai ka ce to ai Allah ba maganar bauta kai, maganar addu'a kai. Ma'ana Allah yana so ya nuna maka addu'ar bauta ce ga Allah. Fassarar ta kuma ta zo daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya ce addu'a huwal ibada, addu'a ita ce ibada. Domin ita addu'a sirri ne tsakanin bawa da ubangijinsa. Yayin da zuciyarka ta yarje maka Allah na biyan buƙata, to ka zama cikakken bawan shi, domin baka miƙa buƙatar ka zuwa ga wani ba, baka tunanin wani ne zai yaye maka. Shi yasa malam abin nan Haifan ibn Muhammad Sarhan a cikin littafinsa da ya sharhin Usulul Thalatha ya yi magana da ya zo kashe-kashen tawakkuli. Wallahi da ya zo yana magana sai ya ce daga cikin tawakkulin da yake haramun ne, ma'ana mutum ya ainihin wato dogara da cewa wai shugabanni su ne za su kawo masa warwarewar matsalolinsa. Ya ce wallahi tallahi in kai dogara da cewa wai su ne maganin matsalar ka, ya ce kana da matsala ta zuciya, kana da matsala ma tukunna na al'amarin tauhidi da aƙida ma tukunna, akwai damuwa a ranka. Ka ɗauka cewa idan a to su ko sun yi niyyar su fitar da mu daga matsala ba sai Allah ya yarda ba. Wa ma tasha'una ko illa in sha Allah.
تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Allah ya ce wa ma tasha'una liman sha'a minkum an yastaqim, farkon ayar kenan. Wanda ya ga dama a cikin ku ya ainihin wato yi abin da ya kamata, ya tsaya kan al'amarin Allah. Sai Allah ya ce wa ma tasha'una, to ko kun ga damar, to ganin damar taku ba za ta yi aiki ba illa an ya sha Allahu, sai Allah ya ga dama shi ma. Saboda haka duk abin da kai niyya za ka yi, ka sani cewa ba zai samu shiga ba sai Allah ya yarda. To shi yasa ya ce dogaro da cewa wai waɗanda suke jagorantar mu ma su ne za su fitar da mu daga matsala, ya ce shi yana gani yana daga cikin rahin tawakkali. Ka dogara da Allah kawai, in Allah ga dama zai kalmaso su, billahi alladhi su mana abin da muke buƙata wallahi.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Masha Allah.
إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Shi yasa nake jin daɗin tafsiri da alarama wallahi tallahi jama'a. Wallahi tallahi na nema ko ban nema ba za a kawo min ita. Wa man yatawakkal ala Allah, wanda duk ya dogara ga Allah, fa huwa hasbuhu, Allah ya ishe shi. Allah ya ishe shi. Shi yasa in aka maka abu ta kure maka he ka ce Allah ya isa. Ma'ana ya isa ya kwato ma haƙƙinka, ya isa ya dawo ma da abin da aka zalunce ka, ya isa ya dawo ma da abin da aka cuce ka, kuma ya isa ko bai isa ba. Amrihi, Allah shi ne zai isar da al'amarin shi, ko Allah mai isar da al'amarin shi ne. Qala da Allahu li kulli shay'in qadra. Allah ya ce ma sanya wa komai gwargwadonsa, kaddararsa. Mun sanya wa komai kaddara, komai da ka sani akwai kaddara a kansa ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Yan uwa, na ce zan cika ce abubuwa takwas ɗin nan, to zan su kwane lokacin, kuma ga malamanmu suna zaune. Bari mu tsaya a hudun nan. Goban Allah ya kai mu, wala Allah ko mu fara da su hudun sannan mu shiga ayoyin da za mu fara. Za mu tashi ne a tafsirinmu na Suratul Mujadala. Dama mun kammala da Suratul Hadidi insha Allah. Da haka goban Allah da za mu tashi farkon Suratul Mujadala, wanda za mu ji a malaman tafsiri mai suka faɗa a kanta da kuma saƙonnin da ke tafa da shi. Ya Allah, muna roƙonka yadda ka ba mu dama muka iso wannan wata, Allah ka fitar da mu lafiya. Allah ka ba mu ikon bauta maka a cikinsa. Allah maɗaukakin sarki ka sami wannan tafsiri lafiya mu gama shi lafiya.
Allah ka hana mu tuntuban harshe, ka hana mu zamiyar harshe da zamiyar shedan a cikin wannan tafsiri da zamu gabatar. Allah ka saka duk wanda suka tsaya tsayin daka wajen gudanar da wannan tafsiri. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.